People are creating and advocating and selling falsehood in Abuja. They have forgotten the history of Kano. They have forgotten how Kano came to where it is. And they have forgotten where Kano is going. And by Allah's sake, Kano will be there, led by Abba Kabir Yusuf. Your Excellency, the chairman of the Nigerian Pensioners Union made two requests. He said he's pleading with you to pay back the illegal deduction of 5.4 billion naira. Illegal deduction. Illegal deduction of pensions. I say, please listen. This 5.4 billion illegal deduction has not been remitted to Kano Treasury. They are in Abuja. The illegal deductions of 5.4 billion are with individuals in Abuja. So I am advocating the first step is for the Nigerian Union of Pensioners of Kano State to document and deliver their complaint to the EFCC to look for their 5.4 billion. Mr. Chairman, Pensioners Union, you should also tell the world that some individuals have illegally deducted and stolen your 5.4 billion, which they are now using for propaganda and for wanting to steal mandates. Let the union tell the world.
Ya ne kake mun wani irin kallo ne? Allah ka yi aikin kan aiki na.
Before EFCC squeeze them to bring the money, our governor will fail you. But tell the world, tell the world, go to the EFCC and tell the world that some people have stolen their money and they are eager in Abuja and wanting to steal Kano people's mandate.
Ni ma live nake yi.
Your Excellency, so full of joy, and Allah is my witness. You are demonstrating that heartbeat of Kwankwasiyya, which is about care, about care, about love, about good governance, about equity, about fairness, about justice. Thank you, Your Excellency.
Thank you very much. A round of applause for His Excellency, the former Deputy Governor of Kano State, Professor Hafiz Abubakar. Thank you very much, Your Excellency, for the encouraging speech. Thank you very much, DJ. Thank you, DJ. Thank you. For those following up, we are live at Trust TV, AIT, ARTV, Premier Radio, Voice of Nigeria, Radio Kano, Freedom Radio, Nasara Radio, and TBC with a delayed live. You can join us virtually to this event via these media platforms. Thank you very much. Next in the agenda is probably the final goodwill message from somebody who has been a family member of the Nigeria Labour Congress, A family member of the Nigeria Union of Teachers, and of course a family member of the Nigeria Union of Pensioners, the Deputy Governor of Kano State and Commissioner for Local Government, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. Your Excellency, the Governor of Kano State, the People's Governor, Gatan 'Yan Fansho, Engineer Abba Kabir Yusuf, the Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, Honorable Jibril Ismail Falgore, the Grand Kadi of Kano State, Your Excellency, the former Deputy Governor of Kano State, Professor Hafiz Abubakar, Your Royal Highnesses represented here, the Chief of Staff, the Head of Service, members of the State Executive Council here present, all other protocols duly observed. It gives me great pleasure and joy to stand up today here before you, physically witnessing this very historic, humane or humanitarian event taking place today. A lot has been said from those that are supposed to say it. We have heard it daga bakin mai ita. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kawo wannan muhimmiyar rana. Your Excellency, da girma gwamnan jihar Kano, gwamnan 'yan fansho, gatan 'yan fansho, an yi bayanai da yawa. Shugabanmu ne ƙungiyar 'yan fansho, ni ma ɗan fansho. Ya yi jawabai masu kyau na nuna godiya da yabawa ga irin abin da gwamnatin jihar Kano take yi da wanda za ta yi yau. Wanda take yi shine dawo da 'yan fansho kuɗinsu yadda suke, kamar yadda aka sani. Da biyan kuɗin fansho tun daga watan Yuni, watan June zuwa yau ba tare da zabtarar kuɗin 'yan fansho babu gaira babu dalili. Sannan da biyansu a kan lokaci. Sannan wanda za a fara yau shine biyan bashi na Haƙoƙin ma'aikata da suka shekara wajen 10 ba a biyan su tun daga 2016, 2016, kusan 'yan fansho suka daina karɓar gratuity, sai ka yi sa'a ka shiga fanshon. Fanshon ma ya shiga tatata, ake ta zabtararsa duk ta inda aka ga dama. Wannan musiba Allah ya yaye ta, ya yaye mana ita da zaɓen jam'iyyar NNPP a Kano. Allah ya yaye mana wannan musiba da dawowar gwamnatin Kwankwasiya a jihar Kano. Allah ya yaye wannan musibar da ya samu ƙarƙashin jagoranci mutum mai tausayi, mai aƙida da yake tsaye a Injiniya Abba Kabir Yusuf. Tun da ya shigo ofis bai aiki, bai me za a yi wa al'ummar ƙasa, me za a yi a taimaki na ƙasa da masu rauni da matasa da mata. Daga cikin manya-manyan yunƙuri da ake shine wannan na yau. Ya ware naira biliyan 6. Naira na guga naira miliyan 6,000. Naira miliyan 6,000 za a ba wa, za su tafi kai tsaye hannun talakawa masu su 'yan fansho. 'Yan fanshon nan shekara 8 suka yi, an mai da su shara, an mai da su wata tattaka, an mai da su wasu marasa amfani, ba ma a tunanin bayan Allah ne da Allah yana kishin su. Yau, kamar yadda shugaban ƙwadago ya ce, inna ma'al usri yusra. Haƙuri yana da rana. Yau ga shi cikin ikon Allah, 2 ga watan Disamba, mai girma gwamna yana ƙaddamar da wannan gagarumin shiri na biyan 'yan fansho matakin farko. Profesa ya yi maganganu masu mahimmanci da Turanci, kuma ya kamata ku fahimce su da kyau. Na farko dai, His Excellency former Deputy Governor ya gaya mana cewa waɗanda aka auno tashin farko, zubin farko da za a yi, masu matakin albashi na ɗaya zuwa na biyar ko na shida. Waɗannan ba don sauran ba a son su ko don ba su da haƙƙi ba. Amma kai haƙƙin ma in an zo da naka, in dai mumini ne kai, aka ce gashi, za ka ce a ga wannan. Ai ya fi mu buƙata. Na ƙasan nan da yawansu a gidan haya suke. Da yawansu magani ma da za su saya ba na iyalinsu ba, na su kansu halin da suke ciki ba su da kuɗin da su sayi magani. Da yawa 'yan fanshan nan sun yi ritaya tuni, ba ka ritaya ma sai an shekara 60. To wani bayan 60 ɗin yanzu ya fi shekara 20 da ritaya. Fanshan duk bai kai ya kawo ba. Ga rigingimu na rayuwa kullum hawa suke. Wannan ya kamata mu kiyaye da wannan awon kansa, zubin da aka yi na farko awo ne na tausayi, na imani, na jin kai. Magana ta biyu, kuɗaɗe da aka yi ta yanka. Wakilin shugaban 'yan fansho na ƙasa ya ɗago wannan muhimmiyar magana shi ma.
Shugabannin nan na 'yan fansho na jiha da na ƙasa suna maganar an yanki kuɗi zulma, kuɗin zalunci na haramiya daga kuɗin 'yan fansho naira miliyan 5,000 da wani abu. Zalunci kurum da haramta da sata. To bai kamata ku yi shiru ba. Bai kamata ku yi shiru ba. Ku buɗe bakin ku gaya wa duniya, duniya ta sani cewa sun saci kuɗi na haramiya daga kuɗin raunana 'yan fansho naira miliyan 5,000 da ɗoriya. Ku rubuta wa hukumomin bincike na ƙasa, hukumomin bin kadi na haƙoƙin mutane da sace-sacen kayan mutane, ICPC da EFCC. Ku rubuta musu a matsayinku na wakilanmu mu 'yan fansho cewa an saci kuɗinmu naira miliyan 5,000 da wani abu cikin tsawon wannan shekarun da suke suna gwamnati. Ku rubuta, wajibinku ne a matsayinku na wakilanmu. Ku sanar da duk hukumomin da ya kamata, da national da state, ku rubuta ku sanar da hukumomin da ya kamata. Profesa ya ce wannan matakin a fito da shi a gaya wa duniya ga abin da ya faru. Su kuma sai su zo a roƙi mai girma gwamna a ga ta ina za a bi, ta ina za a sauka, a ga an yi maganin wannan bala'i. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan muhimmiyar magana ce. Ina ce dukkan 'yan fansho na wannan jiha, ma'aikata na jiha da ma'aikata na ƙananan hukumomi waɗanda za su fara karɓar fenshin nan yau, Allah ya sa haka ta zama gagarumin alheri gare su. Abin nan da za a bayar, Allah ya sa ya zama sanadin waraka mai yawa gare su da iyalinsu da al'ummar jihar Kano. Allah ya sa ya zama mataki na addu'o'i na alkhairi da za su yi wa wannan gwamnati don ta ci gaba da samar da ayyuka na alkhairi da jin kan al'ummar jihar Kano. Wannan kuɗi naira miliyan sama da 5,000, Profesa ya ce su fa ake ta amfani da su ana biyan jaridu suna propaganda da gidajen rediyo, propagandar barayi 'yan coge.
Allah la'ance su.
Da wannan kuɗin ake biya, duk suna Abuja. Duk suna Abuja. Saboda haka mu ƙara zage dantse, mu ci gaba da addu'a, mu yi wa gwamna addu'a, mu yi wa gwamnatin jihar Kano addu'a, mu yi wa al'ummar jihar Kano addu'a. Wannan yaƙi, salon yaƙi da aka ɗauko na kifar da Kano, ba gwamnatin Kano, na kifar da Kano, Allah ya tona asirin duk wanda suke cikin sa. Allah ya karya ƙashin bayansu. Allah ya turmushe mana su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you very much, Excellency, the Deputy Governor, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, and the Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, Kano State. Before the next agenda, which is the major one, I will invite for the Dalla Dalla crew to come forward 3 minutes. Dalla Dalla, domin su daddale mana wannan rana ta 'yan fanshan Kano. Za a iya sauraron mu a Rahama Radio da Express Radio kai tsaye da kuma sauran kafafen yaɗa labaran da muka maimaita. Ga malam.
To, assalamu alaikum mahalarta wannan taro. Dama duk wanda ya ɗan talaka ai mu yake maka. Haka ne? Daga kitabu siyasiya wa gurin mulki ha.
Kafin mu je ko ina.
In dai za ku shiga za a tushe wajen, dole sai mun blocking ɗin wajen.
Yana magana. To murya ce Muhammadiyya, shi sa ake jin ta ƙasa ƙasa. Amma ga fassarar kalaman Abu Muhammadu Fage daga kitabun siyasiya.